Yaushe ne za ni sadu da kai, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana? Kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana? Kuka nake yi, yaushe ne za ni sadu da kai? Ya Rabbi, kai faraji gun sahibul asari. Ya wanda Allah ya aje don ya kwanci mari, dukkan waliyai na ta shauƙin ka ya nagari, sarkin zukata, sannu ya ɗan Hassan Askari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Birnin aminci wanda Allah ya ma kadari. Ya wanda kai
Assalamu alaikum Bambaɗawa Abdullahi Ashirazi, barka da zuwa.
Ya mulki gari. Ɗan Fatima Zahra, ya sahibal asiri, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ranar ilahu fito domin ki haska gari. Rashin ganin Mahdi cikin garari.
Malam Sirajo Doro, Barka da halartowa.
Narji su ne mai yawan kadari, zai yanta dukkan muminai ba su ba haɗari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya wanda ya faku bai da bai'a ga masu gari. Ranar da ta shiga girgije ce nake nazari, mai haske dukkan duniya mai yawan haɗari. Fardin ilahu taho mai kau da albatari, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya ma dawaki gwani na 'ya'yan gidan bashari. Ajiyar ilahu da an ka ɓoye cikin dari, mataimaka na yi 13 ne da ɗari, yana gani na ban gani dai ina nazari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Kai lamuni in ganka ya ɗan gidan bashari. Ai an ga sawu ne a samar can a gari, maula yaban madadinka don kadda in yi bari. Algaibatul kubra fitinanta sun fi ɗari.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Asabar, wanda ya yi daidai da 30 ga watan 11, miladiya 2024. Mun haɗe a majalisi na bakwai a cikin karatunmu na Risala Amaliya ita Sayyid Alhaj Sadiq Al-Husaini Ashirazi dama zilluhu.
'Yan uwana masu mutunci, muna karatu ne a cikin Alƙisim Asani, bima a Sayyid ya yi doguwan shimfiɗa ga wannan risala tashi. To, mun zo kuma muna karatu a ɓangare na furu'uddin, inda Sayyid ya fara da mahiya ɗin hukuma islamiyya, abinda ake iya kira hukumar musulunci, abunda ta ƙunsa, yadda ake buƙatan mu rayu a ƙarƙashin hukumar musulunci. A karatunmu na baya mun ji inda Sayyid yake magana akan siyasa ta addinin musulunci, wadda ya tabbatar da akwai siyasa, akwai nizami na mulki, amma wanda ya saba ma tsarin mulki irin na yammacin duniya. Hukuncin musulunci ko tsari na daular musulunci ba malakiyan ba ne, ba warisiyan ba ne, shi ba jari hujja ba ne, kuma shi ba burguzu ba ne, da duk sauran waɗansu tsarurruka waɗanda suke da haimana ga al'umma a wannan zamani. Wannan shine karatun da ya gabata a baya. A yau Sayyid a wannan risala ɗinsa a shafi na 60 yake cewa kaifiyatul hukum wa nau'iyatul hukuma, ƙaƙane hukunci yake a duniyar musulunci, sannan wani nau'in hukuma muka yarda da shi a duniyar musulunci. Ya fara da tambaya kamar haka: hal fil islami intihabat wa istifta'at wa idla'i bil ara wal idla'u bil ara wal aswat wa majalisul umma wal baladiyya wa ma shabaha zalik? Sani ya fara da cewa tambaya: hal fil islam, yalla a cikin musulunci, intikhabat, akwai zaɓe, ana iya zuwa a tsarin musulunci gun akwatin zaɓe a cikin daular musulunci, akwai neman mutum ɗan takara ya zo ya yi kamfe, a je a zaɓe shi, a ba da ƙuri'u, akwai daman faɗin ra'ayoyi da jefa ƙuri'a da zaɓe na majalisa ta jiha da ta ƙasa da zaɓen shugaban ƙasa da na jiha? Ya ce wa masha ba zalika, da abin da ya kama da wannan. A daular islamiyya akwai wannan? Sai amsa da na'am, fihi kulli zalik. Daular islamiyya tana da wannan. Bin nisba ila zamanina, zamanul ghaiba, yace dangane da zamaninmu, zamanin ghaibatul imamu al-mahdi alaihi salam, zamani na gaibar Imamu Mahadi, domin yanzu muna cikin zamanin gaiba. Yace duk akwai wannan a irin tsarin mulki na zamani na gaiba, lakin bisighatil islamiyya, amma waɗannan gaba ɗaya da siga irin ta musulunci, ba irin ta tsarin ƙasashen yammacin duniya ba. Ba masalan, sai ya ce misali, majalisul umma, majalisi na al'umma, ma'ana majalisan dokoki, innama huwa litatbiqil qawanin al-kulliyya ala mawarid al-juz'iyya. A taƙaice ana yin sani in a duniyar musulunci ne ko a wannan zamanin namu, idan za a yi haka, to majalisa za ta zamowa dan ɗabbaka dokoki na gaba ɗaya Na game gari, amma a waɗansu wata matizga ta ɓangare, ba duka ba. La littashri'i wa taqnin, ba wai za a yi majalisa ba don ta ƙirƙiri doka ta wajabta wannan doka a bi. A'a, za a yi dokokin da dukka kowane mutum zai zama ƙarƙashin wannan doka, amma samu wannan dokar abin da addini ya yadda ne, bai yi bayani kansa ba, la'alla ya kawo misali a gaba. Amma in a zauna ne a shaci doka akasin dokar Allah, wannan babu shi. Ko a wannan zamanin da muke a gaiba, zamanin gaiba, babu dama ga majalisa da sunan addini su tsaya su shaci doka wadda ba ta saba ma dokar Allah, su fardanta ma al'umma binta. Sai da ya ce li'anna tashri'a wa taqnina, domin shar'anta doka da saka abi wannan doka din, huwa min haqqin lahi ta'ala, yin haka haƙƙin Allah ne maɗaukakin sarki awwalan farko. Kenan at-tashri' wa taqnin amrun rabbani, yin shari'a a maida ta doka a ɗabbaƙa ta akan kowa aikin Allah ne. Wasaniyan, sai da ya ce abu na biyu, annahu la naqasa fil ahkami al-islamiyya, babu tawaya a hukunce-hukuncen musulunci, balle wasu su zo majalisa su nemi yin wa'insu hukunce-hukunce. Wala uzfi, babu targaɗe, ba na ƙasa ga shari'ar musulunci, cikakka ce, balle a buƙaci wasu zo su yi wani doka akan giɓin da addini ya bari. Hatta la nahtaju ila tashri'i shay'in, har addini ya cike komai, har inda ba ma da buƙatuwar shar'anta wani abu, aw taqnini, ko ɗabbaƙa shi ya zama doka. Qur'ani ya gama muna komai. Fa fil hadisi ma madmunu, ya zo a cikin wani hadisi wanda madmun ɗin wannan hadisi, inji Sayyid, yana cewa innal Islama bayyana lana hukuma kulla shay'in. Wannan riwayan tana cewa lalle musulunci ya bayyana muna hukuncin komi, hatta arshul khadash, daidai da ya gakka an kai diye ya ga addini ya tanada, yana nan gon ahalinsa da aka yi fa haka a kirce ka haka kirta da aka yi fa daidai da shi, addini ya tanadi hukunci a kansa. Ya naƙalo wani riwaya a cikin Alkafi, mujalladi na 2, saba na 17, hadisi na 2. Kenan wannan riwayan tana nuna mana cewa addinin musulunci kake ne, bai da naƙasa, bai da tawaya wanda yake buƙatan 'yan majalisa su cike masa, bai da wannan. Sannan sai da yake cewa wa fi hadisin akhar, a wani hadisi daban, yana ce riwayan tana cewa halalu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi halalun ila yawmil qiyama. Abinda manzon Allah ya halitta, wannan abin halas ne har ranar kiyama. Wa haramuhu haramun ila yawmil qiyama. Abinda manzon Allah ce wannan haramun ne, to wannan abin kuma haramun ne har zuwa ranar kiyama. A bisa ga wannan riwaya, ta rufe ƙofa da wani ya zo a wata majalisa a saka wata doka wadda wannan doka a yi rashin sa'a tana halitta abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, ko tana haramta abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya halitta, dan hukuncin da ya zartar ɗorarre ne har ranar kiyama, bale a ce ya tsaya ne a zamani ne. Yanzu ana da buƙatar majalisa ta zo da wani hukuncin da ya saba ma nashi, halastawa ko haramtawa. Sai da ce izan fala haqqa li ahadin. In al'amari haka yake, inji Sayyid As-Sadiq Shirazi, Dama zilluhu. Yace babu haƙƙi ga wani, wannan wani kowaye, fi tahrimi wa takhlil, a cikin ya haramta ko ya halitta, baka da wannan dama. Wa innamal haqqu lil fuqaha al udul, haƙƙin isdarin dokoki a zamanin gaiba haƙƙi ne na fuqaha adilai, fi tatbiq, a cikin ɗabbaƙawa. Masalan, ya ce misali, innal islama hakama bit tijara fil bilad min haqqin nas. Yace misali, musulunci yayi hukunci cewa kasuwanci haƙƙin mutane ne, wato jar da 'yan kasuwa. Musulunci bai taskance cewa babu mai damar ya saye ko ya saida ba sai daula. Idan kai talaka ne, baka da daman ka je kasuwa ka saye ka kasa, daula za ta saye ta kasa. A'a, addinin musulunci ya saka haƙƙin kasuwanci ga kowa. Duk mai jari ya je ya saya ya sayar, mai ƙarfin ya zo ya kaso ya kawo kasuwa, ko ya saro ko ya yanko ko ya nomo, ya je ya nomo ya kawo kasuwa, haƙƙinsa ne. Daula islamiyya ba ta yi hazar ɗin kasuwanci ba. Sai ce to falaisa lil majlisi tabdilihi, irin wanga hukunci, wagga dama da yanci, majalisa ba ta da haƙƙin canza shi, au tabdilihi, juya shi, au taghairihi, ko canza shi, bi ja'alihi inhisariyan au hukumiyan, ta mai da wannan kasuwanci takaitacce ga wata ɗabaka, a ce kawai yanzu ƙasa wanda zai kasuwanci shine wanda ke da kaza da kaza da kaza, duk wanda bai da kaza bai da kaza, ba a yadda ya sayar da sayarwa ba. Au hukumiyan, ba haƙƙin majalisa ba ne ta yi ƙara ta ɗauki doka ta shar'anta ta ce da haka yanzu ba mai daman kasuwanci sai hukuma, ba haƙƙinsu ba ne. Bainama lam yahkum al-islam, musulunci bai hukunci ba, bi anna al-murura yakuna min alal yamini aw alal yasar. Amma a lokaci guda addinin musulunci bai yi isdarin hukunci ba a feu rouge, wannan fitila ta hanya wadda ake kafawa a mahaɗa hanyoyi. Musulunci bai yi magana ba akan cewa wanda adda hannu a hannun dama shi adda haƙƙi na ya riga wucewa, ko wanda a hannun hagu shi adda haƙƙi ya riga wucewa. Amma musulunci ya yarda da tsari, addini ya yarda da a yi tsari. To a cikin yarda da yi a yi tsari, to in aka zo a mahaɗa hanyoyi, wannan ya fito daga gabas, wannan ya ɗauko mota daga yamma, wannan ya fito daga kudu, wannan daga arewa, an haɗe, abin da zai faru fauda. To a nan a irin wannan wurin ko a irin wannan matsala, falil majalis, na haƙƙi ne ga majalisi na me da suna na 'yan majalisa na ƙasa, fi ta'ayinihi, su anyana yanzu su ƙasarsu, alal yamini aw alal yasar, su ce in an haɗu a irin wannan, wanda ke dama shi adda haƙƙin riga wucewa, ko su ce a wanda a hagu shi adda haƙƙin riga wucewa. Wannan addini ya yarda da tsari, a bisa yardar da addini ya da tsari su zo su tsara. Amma addini bai ce in an haɗu mahaɗa hanyoyi ba, na dama zai riga wuce ko na hagu. To a irin abu mai kama da wannan, nan haƙƙi ne ga 'yan majalisa su anyana dama ko hagu, dan bai ci karo da hukuncin Allah ba. Sannan kuma yana rayar da wani abu, shine tsari da kuma hana fauda. Wayannan ababuwa ne da addini ya yarda da su. Wa zalika li'anna al-islam, sai da ya ce wannan saboda musulunci amara bin nizam, yayi umurni da ya zan akwai tsari, wa tarkul fauda, kuma addini yayi umurni, Wa tarkil fawda, addini ya umarni da barin fauda, rashin tsari. Wa ta'yinil murur alal yamini masalan, a anya na cewa in an haɗu a mahaɗa hanyoyi, mai dama wucewa shine wanda addama, amalun bin nizam, sai da ce aiki ne da tsari, allazi hakamal islamu bihi, wanda musulunci ya hukunci da abi wannan abi tsari, wa shara'ahu, ya shar'anta shi. Wa haka za fi baqiyatul umur. To haka ne aikin majalisa ga sauran al'amurra. Amma hukuncin da akwai shi dama, to ba su da madogara, ba su da mazagaya illa ɗabbaka shi. Hukunci ne na wanda ya yi ɓarawo, hukunci ne na mai zina, hukunci ne duk irin wannan su ahkam. Ba ita shari'a nan ko majalisar dokoki ba ta da mazagaya illa ɗabbaka wannan hukunci na Alƙur'ani na Allah. Amma inda aka samu a'a nan babu wani hukunci tsayayye na addini a kansa na dama ko hagu kamar wannan, to nan daman majalisa su zo su samo ma al'umma matsaya ta zama doka akan kowa. Sai da yake cewa, to in al'amari haka yake, addini na da irin wannan tsari da nizami, limaza izan, tambaya, limaza izan nara fil biladil islamiyya al-yawma nawaqis wa mashakila wa tashri'an wa taqninan? Yace to ya al'amari haka yake, me yasa yanzu a duniyar musulunci, a garuruwa na ƙasashen duniyar musulunci, muna ganin waɗansu abubuwa na tawaya waɗanda zahiri al'umman musulmi, ƙasa ƙasar musulmi, amma ga wasu abubuwa da ba su cika ba, akwai tawaya da na ƙasa. Yace muna ganin wa mashakila, muna ganin mushkiloli, wa tashri'an wa taqninan, da saka dokoki da ba na Allah ba a ɗabbaka su akan bayan Allah. Me ke faruwa? Shine sai da ya ce jawab, amsa, innaha islamiyya bil ism wa shi'ar. Abin da yasa muke ganin irin wannan a ƙasashen musulmi a yau, irin wannan tawaya da rashin tsari da kawo dokokin da suka saba mana Allah a majalisa, ya ce wannan ya faru ne saboda musulunci a ƙasashenmu a yau suna ne da take kawai. Musulunci ya koma suna da take, walaysa aksar, bai haka ba, walaysa aksar min zalika. Yace musulunci bai wuce suna da take ba a yau a ƙasashen musulmai, shi yasa ake ganin wannan mashakil din. Babban hadis annabawi a sai da yake cewa a hadisin Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi asharif maɗaukaki, Annabi ya ce: sayati ala ummati zamanun la yabqa min alqur'ani illa rasmahu wala min al-islam illa ismuhu. Yace ai akwai riwayan da Annabi rahama ke cewa zamani zai zo akan al'umma na wanda in wannan zamanin ya zo musu, la yabqa min alqur'ani illa rasmuhu, ba abin da zai saura ga alqur'ani sai zane, wala min al-islam illa ismuhu, ba abin da zai rage musulunci sai sunansa. To shine irin zamanin da muke rayuwa a yau a duniyar garuruwan musulmai da al'umma ta musulmi. A yau Qur'ani sai dai musabaka da a karanta a nemi lada, a biya buƙata, ɗan bori sun ruƙiya, shi kawai rage. Saboda haka a cikin abin da aka sa aka aje Alƙur'ani ya zama dasturin hayat, yanzu mu al'umman musulmai ba su ɗauki Alƙur'ani a wannan matsayi na littafin da ke jagora na rayuwa ba, tsarin rayuwarsu. Sun aje shi ne da wa'annan bukatu. Yanzu musabaka suke yi da jiya su yi a karanta a dan neman lada da abin da ya kama da wannan, a karanta don biyan bukatu da abin da ya kama da wannan, amma ba wai ya zama tsarin doka ba, a'a. To kenan abin da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa zamani zai zo ma al'umma tai babu abin da zai rage daga Alƙur'ani sai zane, mun zo wurin.
Wala min al-islam illa ismu, cewa ba abin da zai rage ma addini sai suna. Mun zo wajen zaka iske masallatai, zaka iske al'umma cike waɗanda ke nuna musulmai ne, amma zahirin shi'ari ne, ba musulunci. To wannan shine yasa dalilin da sai da yake cewa ake ganin naƙas da taya da saka dokokin da ba na Allah ba a cikin umma islamiyya a wannan zamanin da muke. Wa qad qala Allah ta'ala, ya ce lalle Allah madaukakin sarki ya ce: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danqa wa nakhshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Yace Allah yana cewa wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya bijire ya kau da kai daga ambatona, ma'ana ya ƙi bin dokokin Allah, ya bijire matsari na rayuwar da Allah ya ɗora muna, to fa inna lahu ma'ishatan danqa, lalle wannan wanda ya yi haka yana da wata irin rayuwa mai kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ran ƙiyama za mu tayar da shi makaho. Izan kuncin rayuwa da muke fama da shi a yau, da komi ya kwaikwaye ya mirɗe, saboda mun bar tsarin musulunci ne, an koma da ƙwaƙwale kasassu da mutane kasassu waɗanda tunaninsu yake mahadud, suka shirya doka da tsari na rayuwar al'umma da duniya. Sai muka samu kanmu a duniya ta zamo muna kurkuku. Kenan kuncin rayuwar da muke fama da shi a yau, wahala da ta'asa da rashin arziki da tsiya, ya faru ne saboda baƙin nizami na ƙwaƙwalwar ɗan adam. Wannan baƙin nizami na ƙwaƙwalwar ɗan adam wanda aka aza daga matakin gari da jiha da ƙasa da duniya shine silan tsiyatan ɗan adam. Inda mun koma matsari na addini, da ɗan adam ya rayu a cikin yalwa, da ɗan adam bai san mi a talauci ba, da ba mu san mene kuncin rayuwa ba, da ba mu san mene wa'annan yaƙoƙi da ta'addanci ba. Amma ina, mun bar wancan saƙon na Allah ko dastur hayat albashari wanda Allah ya ba mu, mun rubuta ma kanmu namu. Alƙawarin Allah dole ya cika. Duk wanda yi haka yana da rayuwa mai kunci. Shi yasa kake ta ganin ana ta fama da harazoji da zalunci iri-iri na hukuma da kunci iri-iri da ake ƙargama ma 'yan ƙasa, wanda har ɗan ƙasa yana iya ƙare rayuwansa ya koma ga Allah, mafi yawansu ba su iya mallaka inda za su rayu ba. Duk wannan baƙin nizami ne da an ka zo da shi. Da an bar tsarin ƙasa ta Allah ne, ta Allah ce da wanda ya raya ta, da ɗan adam bai shiga cikin tsiya da wahala ba. To haka aka zo a ƙuƙunta komi na rayuwarmu da tsari irin na ƙwaƙwalwarmu, muka ajiye na Allah. Sai da yake cewa fallazi ya qumu huwa bit tashri'i, wanda zai iya tsayuwa da saka doka ya shar'anta, wa yuqrad an hukumillah, ya bijire ma hukuncin Allah, ya yi makai ne doka da kansa, ya bar dokar Allah, ya bayya alai. Alƙawarin Allah ne. Sai da ya ce za a kukunta a kansa isha rayuwarsa, kama daƙa alal bilad al islamiyya al yawma ishahum. Yace irin yadda a yau rayuwa ta yi kunci a garuruwan musulmi, wala wa fil akhirati nar, kuma babba asara bugu bi da bi, ran kiyama kuma a taran da wuta. Allah ya kare mu. Nan duniya an rayu cikin azaba da musiba da wahalhalu, kuma ran kiyama a je wuta don ba a bi tsarin Allah ba. Sai da yake cewa bayan da ya gama wannan ƙarƙashin wannan unwani ya tuƙe na kaifiyatul hukuma wa nau'iyatul hukuma, ya hukunci yake da nau'in hukuma. Da ya ƙara wannan sai kula sabon unwani, waza'ibul hukuma al-islamiyya, ayyuka na hukumar musulunci. Me ayyukan hukumar musulunci? Sayyid Saliki Ashirazi dama zilluhu yake cewa, ya buɗe wajen tambaya: ما هي وظيفة الحكومة الإسلامية تجاه الأمة؟ Menene wazifa, aikin hukumar musulunci akan al'umma? In al'umma ta samu hukuma islamiyya, miye nauyin da yake kan hukumar musulunci? Shine sai da ya ce amsa: wazifatuha hifzul adal. Na ɗai, wazifanta ta tsare adalci bainan nas, tsakanin mutane, ta hana wannan mai ƙarfi ya zalunci maran ƙarfi. Ita gwamnati kanta ba za ta zalunci ra'iya ba, waɗanda ake mulka, dakhilan wa kharijan, a ciki da waje, a samu ɗabbaƙo adalci. Nauyin da ya fara ɗamfarwa akan hukuma islamiyya kenan. In wata hukuma islamiyya ko suka za'ama sun kafa hukuma islamiyya amma ba adalci, ƙarya ne, suna ne. Ta zama hukuma islamiyya habar alwaraq, labari na takarda kawai, amma ba wai mujarradin za'ama koriya mun kafa gwamnatin musulunci. A in ka ce ka kafa gwamnatin musulunci, to mu ga musulunci, a ga adalci. Ba a cikin daular musulunci a gina kattan gidajen yari tika-tika na sama da na ƙarƙashin ƙasa, da ka gwamaji wani shugaba a kama ka a ɗame, a ƙarƙashin ƙasa a ɗame, kuma a hito da sama ce hukuma islamiyya dan ɗan tumakai mu yadda. A wannan ai kama ka da diktatoriya ce, ba haka hukuma islamiyya take ba. Wannan hukuma islamiyya ce kawai ta bogi, wani ta rashi kimata, mai ɓata musulunci suna, gwanda rashin ta da ita. Hukuma islamiyya aikinta na farko tsayar da adalci a ciki da waje. Waddafa'u bil hayati ila al-amam. Na biyu, sai da ya ce aikin hukumar musulunci ta tunkuɗa rayuwar al'umma zuwa gaba, garta mai da mutane koma baya. A samar da hukumar islamiyya, kaga cewa a ce gwanda jiya da yau, a'a, ta tunkuɗa mutane zuwa gaba. Wa tawfiril fai'a, dukiyan da ke komowa na hukuma na ƙasa ta ga kowa, arrizq wal mal, ya zama cewa mutane